Wala taksibu kullu nafsin, ba wata rai da za ta aikata wani abu illa alaiha face wa kanta. Duk abin da kaga kake yi nan, ka ɓuya ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, duka wannan abun yana cikin takardanka. Ba za a kira ƙannanka a raba muku ba, ba za a kira mahaifinku a raba muku ba. Duk abin da muke yi wa kanmu muke yi wa. Duk abin da muke yi wa kanmu muke yi wa. In ka ga dama ka ci gaba da aikin alkhairi, in ka ga dama ka ci gaba da aikin banza. Qul kullun ya'malu ala shakilati. Amma dai ka sani kowa makansa yake yi wa. In ka ɗauki alkur'ani ka karanta, ka karanta makanka. In ka ƙi karantawa, ka ƙi karantawa wa kanka. Duk abin da za ka yi wa kanka da ka yi wa. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi faɗa wa kanka. Ka yi ƙoƙari ka yi faɗa wa kanka. Ka yi ƙoƙari ka yi nasiha wa kanka. Ka yi wa'azin ta natsu wa kanka. Duk abin da ka yi wa kanka ne. Wala taziru waziratun wizira ukura. Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifuffukan wata. Wala taziru waziratun wizira ukura. Wata rai da ta ɗauki laifinta, haka ne ko? Ba za ta iya ɗaukar na wata ba. Ma'ana wani ba zai iya ɗauka maka laifuffukanka ba ranar alƙiyama. Kowa shi zai ɗauki nashi, kowa shi zai ɗauki nashi. Irin waɗannan bayanai da Allah ya yi sun zo da yawa a cikin Alkur'ani. Kaji man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum. Duk abin da kai makanka kaiwa. Duk abin da kai makanka kaiwa. A can ina jin suratu Fatir nan ma ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai da ta ɗauki laifuffukanta, Allah ce ba za ta iya ɗaukar laifin wani ba, ma'ana kowa zai ɗauki nashi. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda wata rai da ta nauyaya da laifuffukanta aka ɗora mata zunubanta ranar alkiyama, za ta yi roƙo ta yi kira ila himliha, a zo a taimake ta a taya ta ɗaukar laifuffukanta, la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka mata komai a laifuffukan ba, walau kana za ƙurba, ko da ƴan uwa ne na jini. Ba wadda zai ɗauki laifuffukansa ya kira ƙaninsa ya ce ya taimake shi, Allah ya ce ya taimake shi, walau kana za ƙurba, ko ɗan uwa ne na jini makusanci, Allah ya ce ba zai taimake ka ba. Innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Allah ya ce iyaka kana gargaɗin waɗanda suke tsoron Allah ne a zuci tsakaninsu da Allah, waɗanda suke tsaye da sallah. Domin Alkur'ani wa'azi ne ga mai tsoron Allah, hudan lil muttaqin, magana ne da yake wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Allah sai ya ce wa man yatazakka wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Wanda ya tsarkaka kaga yana gyaruwa yana kyautata al'amuransa, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ce yana gyaruwa ne makansa. Duk wanda kaga ya zama mutumin kirki, Allah ya ce ya zama na ƙwarai ne makansa, ya zama na ƙwarai ne makansa. Wanda ya lalace, ya lalace ne makansa. Allah ya samu dace. Allah ya ce summa ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga Ubangijinku makomarku take. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun, ya ba ku labari na abin da kuka kasance kuna saɓani akai. Duka za mu koma, duk abin da muka saba akai Ubangiji zai mana bayani a kansa. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shine ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Wannan shine tsari da Allah ya tsara duniya ta gudana akai. Waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Wannan shine tsari. Inda za ka je ƙauyenku, gonakin da ka sani shekara 70, 50 baya, Duk waɗannan gonakin da aka samu yanzu na waɗansu ne, ba na waɗancan ba ne. Ka je ka bi gidajen anguwanku, masu gidajen shekaru 40 50 baya, yanzu duba gidajensu ba ne, gidajen wasu ne. To wannan shine tsari da Allah ya tsara duniya ta tafi a kai, tsari na mayewa. Waɗannan su zo su tafi, waɗannan su zo su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su zo, waɗannan su gushi. To kaga wadda ya san akan wannan policy rayuwar duniya take, ya tsaya ya yi wasa da dama da yake da ita? Ba zai tsaya ba, ba zai yi wasa da damarsa ba, ba zai yi wasa da damarsa ba. Allah ya ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shine ya sanya ku mamayan ƙasa, mamaya a bayan ƙasa, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, sannan ya ɗaga darajar sashi akan sashi. Wa rafa'a ba'dakum, ya ɗaga sashin ku fawqa ba'din akan sashi, darajatin wajen darajojinsu. Kun ji ɗaga darajar Allah ne ke yi? Rafi'ud darajat. Wannan malami ne, wannan ma malami ne, wannan ma malami ne, amma wannan malamin in ya je gaban wannan malamin almajiri ne. Wannan mai kuɗi ne, wannan ma mai kuɗi ne, wannan ma mai kuɗi ne, amma wannan mai kuɗin in ya je gaban wannan mai kuɗin almajiri ne. Haka ne ko ba haka? Allah shi ne ya ɗaga darajar sashi akan sashi, ba wadda ya isa ya ɗaga darajar wani koma bayan Allah. Liyabluwakum fi ma atakum, domin ya jarabce ku, ya muku jarrabawa akan abin da ya baku. Ya baka dama, ya baka matsayi, ya ɗaga darajarka, to jarrabawa ce. Idan mai dukiya ne ya ga yaya zaka mu'amalanci wadda ba su da shi. Idan mai ilimi ne ya ga yaya zaka mu'amalanci waɗanda suke ƙasa da kai. Idan mai mulki ne ya ga yaya zai mu'amalanci talakawansa. Allah ya ce ya ɗaga darajar sashi akan sashi domin ya jarraba bayi akan abin da ya basu. Shi ma talakan da ya zama talaka jarrabawa ce. Allah ya ga yaya zai yi mu'amala da yanayin da ya samu kansa. Duka rayuwar da muke ciki jarrabawa ce. Dama da Allah ya baka ta kowace fiska, ka yi amfani da damar, gobe ko jibi za ta shuɗe. Gobe ko jibi za ta shuɗe. Wadda ya zo shi ma za ta zo ta shuɗe. Ba ku ji yadda Annabi Hud ya zo yake gaya mutanensa ba? Wathkuru iz ja'alakum, ba ka karanta baran ma. Wathkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin. Annabi Hud yana wa'azi, ya ce mutanensa ku tuna Allah ya kawo ku duniya ne bayan fa mutanen Annabi Nuhu sun wuce. Ya ce ku ji tsoron Allah. Ba a jima ba sai ga Annabi Salihu yana gaya wa mutanensa wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Ku tuna Allah fa ya kawo ku duniya ne bayan adawa sun wuce. Haka ne ko ba haka ba?